لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله، فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Su kafiran Maka su ne suke cewa wai me ya hana a saukan masa da wata aya daga Ubangijinsa? Suna nufin wai a saukarwa da shugaba wata aya daga Ubangiji kamar yadda aka saukarwa da annabawa irin su kamar naƙatu Salin, taguwan nan ta Annabi Salih, wadda katon dutsen fan dutse, kurman dutse ya buɗe wannan taguwar ta bullo, ko kuma irin yadda Annabi Musa ya zo da sanda, in ya sake ta ta zama muciji, idan ya buɗe hannunsa ya sanya shi a gefen aljihunsa ya fito da shi, hannunsa ya zama wato light. Wai irin wannan suke so shugaba ya zo musu da shi. Bacin duk irin ayoyin da aka zo musu da shi, duk wannan ba su gani ba, su ga abin da suke duba kenan, a zo musu da nada. Faƙul, ka gaya musu ya Rasulallahi, innamal ghaibu lillah. Dahir dai shi sanin abin da yake a ɓoye, ai wannan na Allah ne. Duk abin da yake a ɓoye wannan saninsa sai dai Allah. Daga cikinsa ku akwai ayoyin, irin wannan ayoyin da kuka nema, ai ba wanda zai zo, ma'ana ba wanda zai zo da wannan ayoyin sai Ubangiji. Yawwa, kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce musu abin ni da aka umarce ku in isar da aiken Allah. Allah ya ce fantazuru, to ku yi sauraron azaba, tunda da an yi ku yi imani kun yi, to ku saurari azaba. Inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina tare da ku cikin masu sauraro. Na'am.
وإذا أذقنا الناس
Tsakaninsa da sama saboda wannan farin da suka shiga, da suka ga kuma suka zo suna ta kamun kafa da shugaba ya a tuna zumunci, a yi musu addu'a. Albarkacin addu'a shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ɗauke musu wannan farin, sai da suka shekara 7 a cikin wannan farin. Izgilanci sai suka dinga cewa ai wato sai suka dinga raba ma wa ai saboda gumakan su ne suka zo musu da wannan ruwan. Wai kuma suna cewa wai ai farin da ya zo musu inda da sababin zunubansu ne, wai ai da yalwa ba ta zo musu ba, da za a ce zunubinsu ne da tawayensu ga Allah ya sa aka yi musu wannan farin. Haka suka dinga faɗa. Kuma irin wannan sai ga har yanzu musulmi in bai sani ba sai ba halayen kafirai irin wa'annan, sai ga kaga ko kamar dan musulmi ya dinga cewa a da ake cewa wannan abin da yake soka saboda zunubinmu ne, ai ka ji musulmi ya cewa ba dan zunubinmu ba ne, in zunubinmu ne ko in an yi addu'a aka duk irin makamancin haka. To duk irin wannan maganganu ne na kafirai, haka suka dinga faɗa. Da aka ɗauke farin aka zo musu da yalwa, sai suka ce wa ai ba saboda zunubinsu ba ne, inda saboda zunubinsu ne ai da ruwa rahamar Allah shine ruwa ba zai zo musu ba. Na'am. Shine Allah ya ce qul Allahu asra'u makara, ka gaya musu ya Rasulullahi, Allah shine mafi garaje gurin sakayya gurin wannan kulle-kullen nasu. Inna rusulana yaktubuna ma tamkuruna, haƙiƙa wato ma'aikanmu su ne mala'iku wanda suke tare da ku, suna rubuta duk irin kulle-kullen da kuke yi, to mala'iku suna rubuta shi. Shi duk mutumin da ka sani to yana tare da mala'ika da suke rubuta ayyukansa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari, hadisin Bukhari. Yawwa, mala'iku suna maye juna a gurinku, wannan su zo da daddare da maraice, wannan su zo da safiya. A cikin hadisin ya ce fayyajtami'una fi salatil asari, suna haɗuwa a lokacin sallar la'asar, lokacin canjin aiki.
Sannan kuma sai su haɗu a lokacin asubahi, ma'ana wanda suka zo da la'asar, mala'iku suna tare da kai, duk abin da kai suna rubutawa daga nan har lokacin kusan asubahi. In asuba tana yi za su tafi, wasu kuma za su zo su karɓi aiki, su ma suna rubuta ayyukanka. Daga nan su kuma za su kai har la'asar. La'asar tana yi wasu za su zo, duk abin da kake yi ana rubutawa. Yana daga cikin hikima a cikin wannan wuridi da muke na ɗariƙa, sai aka ce mu dinga yin istighfari 100 da safe, salatin annabi 100 da safe, la ilaha illallah 100 da safe, da yamma ma mu istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, saboda duk takaddarka ya zama akwai istighfari a ciki, akwai salati a ciki, akwai la ilaha illallah a ciki. Saboda can hadisi da yake cewa duba liman waje da fi sahifatihi istighfaran, wato rahama aljanna ta tabbata ga wanda aka sami istighfari a cikin takardarsa. To shi yasa sai mu dinga yi safe da yamma, mi da safe mu istighfari, mi bayan mun yi sallah kuma sai mu istighfari. Kana neman gafara Allah cikin kurakuranka da duk abin da kai ma wanda baka sani ba da wanda ka sani na kuskure a cikin sallar da wani jinsa, duk kana neman gafara Allah ya gafarta ma, kuma kai salatin annabi, sannan kuma ka zo ka tajdidin imaninka da la ilaha illallah. Ka gana daga cikin hikima sirri a cikin ɗariƙa da muke yin wayannan istighfari, salati, halala safiya da maraici. Na'am, huwallazi.
هو الذي يصوركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم، دعوا الله مخلصين له الدين، دعوا الله مخلصين له الدين، لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa huwallazi yusayyirukum fil barri wal bahari. Allah shine wanda yake tafiyar da ku a cikin tudu da kuma cikin ruwa. In kun zo kuna tafiya a cikin tudu, akan raƙuma ne, akan doki ne, a ƙasa ne, a cikin mota ne, a cikin jirgin ƙasa ne, in dai akan tudu ne, to Allah ne ke tafiyar da ku. Wal bahari, idan kuma kun shiga cikin teku, kuna cikin tafiya cikin ruwa, tekun nan kuna kan iska, don iska take tafiya da ku a cikin teku, ko kuma a tekun sama kuna tafiya a cikin sararin samaniya, duk wannan huwa allazi yusayyirukum, Allah ne ke tafiyar da ku ba wani ba. In ya ga dama sai ka ga ga kafar ga komai, amma riƙe kafar amma babu tafiyar. Ta inda za ka gane Allah ne ke tafiyar da ku ɗin kenan. Akwai wanda za ga kawai ga kafar sosai, kashi lafiya kalau, an auna komai lafiya, amma babu tafiyar. Dan kasancewa Allah ne ke sa ku yi tafiyar. Allah dai yawa. Shi kuma jirgin ruwa, ka ɗauki ‘yan tsakuwa ka jefa ta yanzu ta nutse, amma ka ga ƙaton jirgin ruwa sai a samu mota ta fi 600 a cikin wannan jirgin ruwa. Amma to duk Allah ne ke riƙe da wannan. Ko kuma jirgin sama in ya miƙe yana tafiya a cikin sararin samaniya, duk Allah ne ke tafiya da wannan. Gashi Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, hatta iza kuntum fil fulki, har sai yayin da kuka zamo a cikin jirgin ruwa, kuna cikin teku, wajaraina bihim, wannan jiragen ruwan suka dinga gudana da ku, suna tafiya da ku a cikin ruwa, birihin ɗayyibatin, ga iska da daɗar iska, jirgi yana tafiya shu, wa farihu biha, suka yi farin ciki da ita, wannan jirgin yana tafiya da su. Ja'at harihun asifun, can kuma sai ga wata iska nan mai tsananin bugawa ta zo ta kada jirgin nan, wadda irin iskan nan wadda take karya komai da komai. Waja a humul mawji min kulli makanin, igiyar ruwa kuma ta zo muku ta kowane bigire, igiyar ruwa ta zo.
Wazannu annahum uhida bihim, suka tabbatar cewa fa su fa sun halaka, shikenan fa jirgin ruwa yana tambal tambal. Da awallahu mukhlisina lahu dina, annan kuma sai ga suna roƙon Allah, suna tsatsanta, wato suna kadaita shi gurin roƙo Allah. Nan kuma sai ga suna ya Allah, ya Allah, Allah ka tsare mu, sun ga halaka. Ko da ku a jirgin sama ne, in jirgi ya kama ƙasa ɗin nan yana shu, idan ya haɗu da irin tambulan ɗin nan, musamman tambulan da ya wuce ƙa'ida, ya dinga kaɗa muku a sama, yana kaɗawa, yana kaɗa, wata iska ta zo ta buga shi, kuma sai ga a lokacin kowa kuma ya koma ga Allah, sai ga kowa kuma Allah yake tunani, Allah yake kira, ya Allah, ya Allah, ana kiran Allah. La'in anjaytana min hazihi, sai ka ji ana Allah in ka tseratar da mu daga wannan halin da muke ciki, lanakunanna minash shakirina, wallahi za mu zama cikin masu yaba maka, za mu kadaita ka, za mu dinga biyayya gare ka. Kaji falamma an jahum.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم، متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Falamma an jahum izahum yabguna fil ardi ghayra al. A yayin da Ubangiji kuma ya tseratar da su, suna cikin wannan jirgin ruwan, suna cikin tashin hankali, iska tana buga su, ko kuma masalan suna cikin jirgin sama, a yayin da iska take kada su, suka ga mutuwa, suka tabbatar cewa sun halaka. Falamma an jawun, a yayin da Ubangiji kuma ya tseratar da su, izahum yabguna fil ardi ghayra al, sai kuma kaga suna zalunci a ƙasa, a cikin duniya, ba tare da wani haka kawai, bigayar haƙƙi kawai, kuma sai a koma zalunci, kuma an manta da kuma cikin halin da aka fito. Ko a yanzu in jirgi ya fara tambulan yana kaɗawa, musamman ya zo zai sauka, aka ci sa aka samu matsala, wannan ta ki fitowa, kafafuwan na nasu ki fitowa, su kuma sai ga hankali ya tashi, an koma ga Allah. Yana taba ƙasa kuma sai ga mutum ya fara tunanin kuma wasu abubuwa na sabansa, na wani abin nan ɗinsa. Kaga mutum ya manta shi ko abin da ake so, so ake ka dinga jin tsoron Allah, kana muraƙabar Ubangiji, ka dinga jin da lokacin da kake bakin zaki zai haɗiye ka, da kuma lokacin da kake gidanka a kwance cikin aminci, ga masu gadi suna gadinka, so ake ka dinga jin duk ɗaya ne. Yadda a can wajen in Allah ya ga dama wannan zakin zai haɗiye ka, ko kana cikin tsakiyar teku za ka halaka, to duk uwarsu ɗaya ubansu idan kana cikin ɗakinka. Kana cikin ɗakin kamar Allah ya sauko da lamarsa, sai Allah ya sauko da ruwan da zai shanye ka. Ba kwanan nan an yi a garin nan ba, a ƙasar nan ba, ruwa aka yi ambaliyar ruwa ya dinga halakar da mutane. Duk lamari ne na Allah. Duk wannan so ake mu ji tsoron Allah a ciki. Yawwa, shi ne Allah yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma bagyukum ala anfusikum. Haƙiƙa dai zaluncin ku, wannan zaluncin da kuke yi, to laifinsa a kanku yake. Bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tseratar da ku da abin da kuke tsoro, kuka zo kuma kuna zalunci a duniya bigairul haƙƙi, to ku mutane wannan zaluncin naku, to fa laifinsa a kanku yake. Mata'ul hayatid dunya, wannan dan zaluncin da kuke yi wata 'yan rayuwar duniya ce fa da za ku ɗan ji daɗi wani ɗan lokaci kaɗan. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya wani ɗan jin daɗi ne na ƙyas, ba wai mai yawa ba. Ilaina marji'ukum, summa ilaina marji'ukum. Allah ya ce sannan kuma makomarku zuwa gare mu ne, bayan kun mutu za ku dawo gurin Allah. Fa nunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, kuma za mu ba ku labari da abin da kuke aikatawa, sannan kuma mu saka muku. Na'am.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa inna ma maslal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard. Haƙiƙa dai kwatancin rayuwar duniya ya kamata kowa ya mai da hankalinsa jikinsa ya ga yadda Allah ya kawo kwatancin rayuwar duniya. Wannan ayar da aka karanta yanzu, in ka dube ta da ido na basira, gabaki ɗin rayuwar duniya kenan Allah ya faɗe ta a nan wajen yadda rayuwar duniya take. Don haka mu mai da hankali mu ji yadda Allah ya kawo kwatance na rayuwar duniya. Akwai abin da Larabawa suke cewa masal, almasal misali. Abu ne za a kama misalinsa, surarsa da yadda ike. To shine Allah nan ya kawo kwatancen ita rayuwar duniya. Allah ya ce haƙiƙa dai kwatancin ita rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Fakhatalada bihi nabatul arabi mimma ya'kulun nasu wal an'amu, wato sai tsirrai na ƙasa ya zama ya cuɗanya da wannan ruwan, wato ya cuɗanya da shi, shikenan wato tsirrai ya fito ya cuɗanya da wannan ruwan. A cikin tsirran nan kuma mimma ya akulun nasu, daga abin da mutane suke iya ci, kamar alkama, shinkafa, sha'ir da duk wani abu da mutane za su ci. Wal an'amu, da kuma abin da dabbobi ne suke cinsa, mutane ba sa cinsa. Hatta iza akhadhat al-ardu zukhrafaha, har sai yayin da ƙasa wato ta riki ƙawarta, wato ƙasa ta yi kyau, shuka ta fito, yabanya ta yi kyau, in masara ka shuka masara ta yi, in alkarma ka shuka ta yi, komai ya yi. Abin wa zayyana, ta yi ƙawa. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, ma'abutanta suka tabbatar cewa su masu iko ne, sun sami iko su zo su girbe wannan gonar tasu. Kaga a lokacin ai sai bura-bura ko, yanzu gona ta yi kyau, mun yi shuka, rake muka shuka, alkama muka shuka, shinkafa muka shuka, ka je ka tarar gonar ku komai ya kai, abin da ya rage kawai ka zo ka yi girbi. Ataha amruna lailan aw nahara, kawai sai ga lamarinmu, hukuncinmu ya zo wannan gonar da daddare ko kuma da rana. Faja annaha hasidan, sai muka mai da wannan gonar ta zama abin girbewa gabaki ɗaya. Wani abu ya zo ya faɗo mata, duk kamar an girbe ta, ma'ana duk ta lalace, duk an sassare ta kafin su ma abotanta su zo su sare ta. Ka allam ta gana bil amsi, sai ga ta kamar ba ita ce take ajiya ba. Yadda jiya take ta yi shar da ita, amfanin gona ya yi kyau, sai ga ta kuma yanzu duk baki ɗaya babu ita, ta halaka. To wannan shine kwatancin rayuwar duniya. Kana shirya rayuwarka, wani abu kake shiryawa, kana shirya wani masalan, yanzu kana shirya neman mulki, wata kujera kake shiri, kayi komai, shine kamar gona kenan, ka shirya komai, shikenan zaɓe za a yi zaɓe, an yi komai, ka saki komai, kawai sai mutuwa ta zo. Ko kuma a'a, wani kasuwancin kake yi, ka shirya kasuwanci, komai yayi, an samu riba, kana cikin annashuwa, kawai ita ce gona kenan, kawai sai mutuwa ta zo. Ko kuma a'a, ka zo rayu duniya, kana shirya wani lamarin ka na duniya, ba mamaki zalunci kake shiryawa, ba mamaki mugunta kake yi, in ma karkashe mutane kake, ba mamaki karkashe mutane kake yi, in cuta kake, ba mamaki cutar mutane kake, in ma alheri kake, ba mamaki aikin alherin kake, shi ma noman ne. Kawai sai wannan lamarin Allah ya zo, wuf, sai ka kuma babu, mutum ya mutu.
To haka rayuwar duniya take. Shi kuma wannan yana kan mumini ga wanda ba mumini ba. Ita rayuwar duniya yadda ka ga gonan nan haka take. Yanzu ruwan sama in zai zo, zai zo ma da sanin ka, ba sai dai kawai ya zo ba. To haka rayuwar duniya, abu zai zo ma baka sani ba. In duniya ce ta zo ma baka sani ba, in ciwo ne zo ma baka sani ba, in daɗi ne zo ma, kawai Allah zai sako ma, sai ka miƙe kafa a cikinsa, wani lamarin Allah zai zo kuma shikenan sai ya tafi da wannan, kawai sai ga mutuwa ta zo. Shi isa da abin da ka gan shi akan ban ƙasa ba tabbas. Yadda ka ga gona ta yi kyau, wani lamari ya zo ko ƙwari duk su zo su tafi da ita matsala. To haka rayuwar duniya ba ta da tabbas, ba haƙiƙa ba ce. Allah shi ne tabbas. Shi sa kaga hadisin nan na Bukhari wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake faɗan cewa mafificin wata kalma da wani mawaƙi ya faɗa shine faɗin Libidu da yake cewa ala kulli shay'in ma halallaha batilun. Duk wani abu ba Allah ba ƙarya ne. Duk abin da ba Allah ba kana ganin sa yiwu ƙarya ne, zai tafi. Kulli shay'in halikun illa wajhahu. Duk wani abu babu ne, zai tafi, sai Allah kawai. Shi yasa Shehu Musho Ibrahim yake faɗa a shashin wasu maganinsa yake cewa wal insanu mahama alat martabatuhu fa huwa muzharun la haqiqata. Shi mutum duk inda ya kai da daraja, duk inda ya kai da ɗaukakan nan, ko ta addini ce balantana ta akasinta, duk inda ya kai, ya ce mazahari ne. Yadda ka san ka je majiki ka kunna TV, kai kan ka san an jima za a daina kallon, to haka wannan yake, ba haƙiƙa ba ne. Wata haƙiƙa zai zo kuma babu. Babu wanda yake haƙiƙa yake da tabbas asabitu alhaku sai Allahu. To wannan shine kwatancin rayuwar duniya. Duk abin da ka gani ƙarya ne. Akwai wata bishiya ƙarya, malam Sani ka taɓa nuna min ita ko muna tafiya. Ita in kaga bishiyar ƙarya, kyau ne da ita, amma ko 'ya'ya ba ta yi. Amma an ka ganta furai ne da ita mai kyau, akwai kyan gani, amma ko 'ya'ya ba ta yi, ba tabbas. To haka duniya take. Duk abin da ya gani ba shi da tabbas. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, wata sai a tafi. Wannan fa ya haɗa mumini da waninsa. Duk inda aka kai da ƙaraji da sama, sai an zo kuma an sunkuya wa Allah, sai an sunkuya wa shi ne dai matabbaci. Shi kadai ne Allah, shi kadai ne rayayye mai haƙiƙar rayuwa. To wannan duk ya samu da tsoron Allah. Ka tabbatar kai kanka rayuwar taka batta da tabbas, ko mai kake cikinsa kuma bakka da tabbas. Shi yasa wanda ya fahimta ahlul basirati, za ga cikin komai yake ruhinsa muraƙabar Ubangiji yake, Allah yake duba a cikin komai. Yawa, duk abin da ya gani na ganin wannan abin ƙarya ne. Shi yasa shehu nan ya sha gaya mu, sai ya ce wallahi duk abin da na gani in na hararo ƙarshensa sai in ji ba na son wannan abin, sai in ji na tsani wannan abin. Saboda ko me ka hararo ƙarshen sai ga ƙarshensa babu ne. To ka kama abin da ba zai ƙare ba, shine ka kama Allah, ka kama manzon Allah. Ka ji albaki kenan, Allah, manzon Allah. Ka kama Allah, ka kama annabi. Amma ko menene ka jingina da shi to inuwa ce. Allah sa mu dace. Na'am, kazalika nufassilul ayati. Haka nan kamar yadda muka yi muku bayanin wannan muke rarrabe muku ayoyi liqaumin yatafakkaru, amma ba su ga masu tunani, sai wanda suke tunani. Na'am.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wallahu yad'u ila daris salam. Allah shine yake kira zuwa ga gidan aminci. Gidan aminci kenan. Yawa, wato ta hanyar kira zuwa ga imani. Wa yahdi man yasha'u hidayatahu, kuma yana shiryatar da wanda ya so ya shiryatar da shi ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Allah shiryatar da mu. Shi yasa kullum kake faɗa a cikin salloli biyar ɗin nan, ihdinas siratal mustaqima, saboda ita shiryar a hannun Allah take. Tunda ya ce wa yahdi man yasha'u, a hannunsa take, yadda ya ga dama, lamarin nasa kunne kawai kun hadiyan kai zamo shirye shikenan. Yana cewa kun Irada su ta nufi wani abu kuma dole mutum ya zama haka. Shi isa ba a miƙe ƙafa ka ce kai da Allah ka gama. Shi sa shehun mu Shehu Tijjani ya tsawatar mutum ya miƙe kafa ya ce ai ba abin da Allah zai masa, shi kawai ya san ya gama, shi gidan rahama zai je. Shehu Tijjani ya tsawatar akan haka. Mutum kawai ka ji tsoron Allah ko kai waye. Shehu na radiyallahu ta'ala anhu idan yana jin Alqur'ani su dewan an zo wannan ayar ya fa'alu ma ya sha'u ko fa'alu ma yuridu, tun muna ran taso shi an ko ji an kanta wannan ayar sai ga shi ya fashe da kuka, hankalin sai ya tashi, ya ce kun ji fa yadda Allah yake, yana aikata yadda ya so, abin da ya nufa yake yi. To baka san me aka nufa da kai a ƙarshen ka ba, ya za a yi da kai, ba wanda ya sani sai Allah. Shi ƙarshe yanzu gobe a rufe take a gurin kowa, nan da awa ɗaya a rufe yake a gurin ka, baka san me za a nan da minti 10 baka san ya za a yi da kai ba. Ai shine tsoron Allah. In kana tuna irin wannan sai ka ji kana firgita da Allah, kuma shi komai a hannunsa yake, shi yake jujjuya komai. Shi sa dole ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Malam, shi sa ka ga a Badar lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cikin arish da sahabbai suka gina, gashi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi wa shugaba alaihi salatu wasallam alƙawari cewa za a yi nasara, wa zai idu kuma Allahu ihda ta'ifataini annaha lakum. Allah ya yi muku alƙawari ɗayan tawagan nan guda biyu, ko ayarin Abu Sufiyana ko kuma wancan taron Qurayshawa, Allah ya ba ku nasara akan ɗaya daga ciki. Kuma tun da Allah ya faɗa shi ke da nasara ta tabbata. Amma shugaba alaihi salatu wasallam ya shiga cikin ari ya daga yana roƙon Allah, yana ya Allah an shiruka ahdaka wa adaka allazi wa'adtani, Allah alƙawarin da kai mu, Allah in fa aka halakar da wannan al'umma ba za fa abauta ma ba. Saboda ni? Saboda shugaba ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa sanin Allah. Saboda ba mamaki a bayan wannan faɗin akwai wani ilimin Allah wanda ku ba ku sani ba, shugaban halitta kuma Allah ya buɗa masa. Shi sa wanda ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka sanin Allah, duk wanda ya fi ka sanin Allah za ga ya fi ka tsoron Allah. Amma in kaga ana cewa ai ni da ba komai mutum shi kenan kawai, a ina, to alamar mutum bai san Allah ba ne. Duk wannan ma'arfar da ake faɗa, in kaga mutum yana yadda ya ga dama, yana wasa da addini, billahi lazi ko muqamin mubtadi shine muqamin naziri bai taka ba a cikin sanin Allah. In ya san Allah wallahi to zaga sai ya fi kowa tsoron Allah. Na'am, to mu je.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am, mu je.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة مثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Alhusna kyakkyawa ita ce aljanna, gidan rahama kenan, ya tabbata ga wa'annan da suka kyautata lamurkansu ta hanyar yin imani da Allah, to aljanna ta tabbata gare su. Wa ziyadaton, bayan Allah ya ba su aljanna. Ita fa aljanna wato nan ne inda Allah zai bayyana da rahamaniyarsa. Gida ne wanda gidan manzon Allah ne. In ka shiga aljanna kana tare da shugaban halitta baki ɗaya. To Allah sai ya ce wato aljanna ta tabbata gare su, su wanda suka kyautata ayyukansu ta hanyar imani, wa ziyadatan, ga kuma wani ƙari da za a yi musu bayan aljanna. In an ba da aljanna kuma Allah zai kawo wani ƙari, kamar yadda in kai ciniki an baka na baka ce ai ma gyara ba, ana gyara ba, to wannan wani gyara ne da Allah zai mana insha Allah mu yan aljanna in Allah yadda. Eh, wani gyara ne za a yi. Shi kuma ziyada din, ƙarin da za a yi, hadisin wato Muslim ya zo ya bayyanar da shi Cewa wato shine duba zuwa ga zatin Allah. Allah zai musu wanta da idan Allah ya buɗe musu, wato suka yi duba zuwa ga zatin Allah, to sai su ga kuma wato a duniya ma ba abin da ya fi aljanna ashe daɗi, babu abin da ya fi zatin ganin Allah daɗi, ganin zatinsa ya fi aljannar daɗi. Fa wallahi ma atahum Allahu shay'an ahabba ilay min nazar ila wajhihi. A cikin hadisin Muslim, sai su ga wallahi Allah bai ba su wani abu mafi daɗi ba kamar wato duba zuwa ga zatin Allah. Shine kaga wato shashin malamai suke kawowa cewa su 'yan aljanna wato za su ganin Allah a gidan aljanna, wannan kuma ganin su ga Allah ya fi aljannar daɗi. Shine ya ce wato wasu za su ganin Ubangiji duk sati, wasu kuma kamar duk shekara, wasu kuma kamar duk lokacin sallah. Allah zai dinga musu wato buɗi su dinga duba zuwa ga zatin Allah. Martaba martaba ne. Akwai kuma waɗanda saboda kusancinsu da Allah su kuma titar suna cikin wannan mushahada ta Ubangiji, da'imin suna cikinta. Ta Allah sa mu cikinsu. Wala yarhaqu wujuhahum qataratu qataran, wato wani duhu shine ƙura ko duhu ba zai rufe fusakunsu ba, wala zullatun ko kuma damuwa, shine alamar shine kaskanci da damuwa ba zai rufe fusakunsu ba. Ka san yawma tabyaddu wujuh, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, alkiyama kenan. Wasu fusakun ga su farare bat suna haskaka ko ina, wasu kuma fusakun su ne fusakun kafirai, ga su baka ƙeƙirin. Subhanallah, baƙiƙirin, la ilaha illallah. Kai, kafiri malan ya shiga uku. Ula'ika ashabul janna, su wa'annan wanda wani duhu ko wata damuwa ba ta rufe fusakunsu, ula'ika ashabul jannati, su ne yan aljanna, hum fiya khaliduna, kuma za su tabbata, za su dawwama a cikin aljanna. Allah sa mu cikin su. Wallazina kasabu sayyi'ati, shine ya ce nan wato adafin ala allazina ahsanu ɗin nan can da ya ce lillazina ahsanu, ma'ana walillazina sai kaddarata walillazina kasabu sayyi'ati. Yawa wa'annan wanda suka tsururuci munanan ayyuka, ma'ana suka yi shirku da Allah, suka yi tawaye ga Allah, to su kuma wato da za'u sayyi'atin bi mislaha, wato sakamakon mummunan aikinsu irin abin da suka yi kwatancinsa, to wannan shi ya tabbata gare su. Watar haƙuhum zillatun, su kuma wannan ƙasƙanci da damuwa zai rufe su a alƙiyama. A nan ne ake kunyata, kafiri zai kunyata, zai ƙasƙanta, za ga duk sun kuyar da kawunan su. Malahum min Allah min asim, ba su da wani mai tsare su in ba Allah ba. Ka annama ugushiyat wujuhum qita'an min al-layli, kai ka ce wato an lallaba wa fusakunsu wani yanki na dare musulman wanda yake mai rufewa, fuskan nan ta baki kirin ta kafirai. Wala'ika ashabun nari, wa'annan fa su ne yan wuta, hum fiya khaliduna, kuma za su tabbata, za su dawwama a cikin wutar. Dole mu ji tsoron Allah malam. Mutum yana jin irin wannan dole hankalinsa ya tashi. Wallahi isa mutum yana jin irin wannan, yana jin Alkur'ani, in dai ana tadabburi da Alkur'anin, wallahi yan uwa, dole mutum ya ji tsoron Allah. Dole ba za mu yi kafan baka ji tsoron Allah. Kowaye kai, kowane ne kai, dole ka ji tsoron Allah. Kana jin dai Alkur'ani irin yadda Allah yake mukhadaba da manzon Allah, Allah yake magana a ji tsoronsa, Allah yake kawo nan ayoyin, yake kawo izina. Kowaye kai, in dai da imani, sai ka ji tsoron Allah, sai ka sunkuya. Samu Allah samu dace. Mu je.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم.
مكانكم أنتم وشركاؤكم فزينا بينهم وقال شركاؤكم ما كنتم إيانا تعبدون.
Wa yawma nahshuruhum jami'an, ka tuna a ranar da za mu tattara halitta baki ɗaya, duk halittun Allah. Yanzu malam, ko mutanen Kano ne a ce za a dawo da waɗanda shekara 10 da mutuwa, duk a dawo da su, a ce za a tattara mu waje ɗaya, malam, ai ya isa tashin hankali wallahi. Balantana a ci tun na farkon halitta, tun daga Annabi Adamu har zuwa ƙarshen ta zizza a tattara kowa. Kuma taron nan ba mutum ba, hadda aljanu, ba aljanu ba, hadda dabbobi, kowa sai ya halicci wannan ranar. Malam, ko wannan ba ya saka ji tsoron Allah ba? In kai malami ne, kai gaskiya a cikin abin da kake bayarwa na ilimi. In kai mai hukuma ne, kai gaskiya a cikin jagorancin da kake na al'umma. In kai saraki ne, ka yi gaskiya a cikin jagorancin ka ga al'umma. In kai mai gida ne, ka yi gaskiya a cikin jagorancin ka da iyalanka. In ke matar gida ce, ki yi gaskiya, ki yi amana abin tsakaninki da mijinki da iyalanki. Ko shi yasa kaga wato a hadisin Bukhari shugaba ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa mai kiwo ne, kowa kuma za a tambaye shi akan abin kiwonsa. In mace ce, za a tambaye ta ya ta mu'amala da mijinta, ya iyalanta. Mai gida za a tambaye shi, mai mulki za a tambaye shi, kai ma talakan za a tambaye ka, kai ma mai kuɗi za a tambaye ka. Kowa da kowa zai zo za a tambaye shi, kowa kiwo Allah ya bashi. To yanzu idan mutum yana tuna wannan, ya tabbatar haka zai kasance, shugaban halitta ya gaya mana, mutum ya tsaya ya miƙe ƙafa har ka dinga zalunci ko ka dinga abin da baka mata ba. Yan uwa, mu ji tsoron Allah wallahi. Wannan kaina nake ga da kanmu gabaki ɗaya. To Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, ranar da za mu tara su gaba ɗaya, sun mana qulu lil ladzina ashraku makanakum, sannan sai mu cewa waɗanda suka tara yawa Allah da wani, suka yi kafirci, makanakum, ku tsaya nan inda kuke. Za a dakatar da su. La ilaha illallah. Yanzu ko a nan 'yan sanda, hukuma su ce dakata nan, a ƙi sauraron ka, ko wani mai mulki, ai akwai fargaba, ba ka san me za a yi ma ba. To nan kuma Allah ne, ga mala'iku nan, wanda mala'ika ɗaya fi ƙarfin duniyan nan, dakatar da ku, a dakatar da ku. Allah ya ce fazayyana bainahum, sai mu rabe tsakaninsu, kamar yadda ya zo can a cikin wani ayar, wamtazil yawma ayyuhal mujrimuna. Za a ware su kafiran daga cikin muminai, a ware su. A lokacin wani bai isa ya yau wani ba, wani bai isa ya wani alfarma ba. In kaga ka samu alfarma, sai in ka je da imani, sai ka shiga cikin alfarmar sayyidul wujudi. In ka je da imani nan za, ko kuma alfarmar masoya manzon Allah, muminai waliye, nan sai ka shiga alfarmarsu, wannan ya tabbata. Yawwa, sai ka shiga cikin. Amma in ba haka ba, ka je wa Allah da shirku da kafirci da zalunci, to wannan kuma fazailna bainahum, sai mu wari tsakaninsu. Wa qala shuraka'uhum, su ababan tarayawar tasu, ma'ana gumakan nasu da duk wani abu da suka mai da su alloli, sai su ce ma kuntum iyana ta abuduna, ai ba mu kuke bautawa ba. A wannan lokacin hatta gumakan da suke bautawa, wannan sassaƙe-sassaƙen da wannan tsana-tsana, sai Allah ya sanya mun sai su furci, su ma sun ga ta kansu, ya ce ai ba mu suke bautawa ba, su ma su bara'a da su. Na'am. Fakafa billahi.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum. Allah ya isa mai shaida da mu da ku, tsakaninmu da ku Allah ne mai shaida. In kunna an ibadatukum lagafilina, haƙiƙa mu mun zamo wato marabkana ne, ba ana ba san kuna bauta mana ba. Haka za su ce, mu bauta mana din da kuke ai ba mu sani ba. Su wanda suka bauta din su ma za su guje musu, mu ba mu san kun bauta mana ba, mu mun rabkana ga barin bautar ku. Na'am.
Hunalika.
هنالك تبلو كل نفس ما أسفلت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hunalika tablu kullu nafsin bima aslafat. A yayin nan ne fa, a wannan ranan ne fa, dukkanin wata rai za ta bayyanar da abin da ta gabatar na aiki. Duk wata rai, duk abin da mutum ya na aiki sai mutum ya gabatar da shi. Waruddu ilallahi, daga nan kuma sai a juyar da su zuwa ga Allah maulahum alhaq, wanda shine ubangijinsu. Alhaqu shine matabbaci, matabbaci wanda baya gushewa. Wa dalla anhum ma kanu yaftaru, abin da suke kirkira na shirka da Allah da tarayya su da Allah da abin da kuma da suke bautawa ba Allah ba, wannan duk ya bace musu a wannan lokacin, ya fi ku gare su. Na'am. Qul man yarzuq.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله قل فلا تتقون.
Qul man yarzuqukum minas sama'i, ka gaya musu ya Rasulullahi, wai wane ne yake azurta ku daga sama ne? Wane ne yake zo muku da ruwa daga sama? Wal ardi, wa yake zo muku da tsirrai daga ƙasa? Idan kun yi shuka kun je kun binne ta, ai riɓewa take yi. Ita ƙwayar da kuka shuka riɓewa take, to wane ne yake fito da ita daga ƙasa? Wane ne kuma yake zubo muku da ruwa daga sama? Wannan ya kamata kowa ya san wannan, wane ne yake yin haka? An manyan mulku sam'a, wane ne yake da ikon, wato yake da iko wato wajen jinku? Wa yake da ikon jinku? Wane ne ya halicci jinku? Ai za ka ga wani ga kunnen a buɗe babu komai a ciki amma baya ji, kai kuma ga ji nan kana ji, to wane ne ya halicci wannan jin? Wal absara, wane ne ya halicci ya mallaki ikon ganin da kake yi? Ga ido ƙuru ka duba, ka kalli nan, ka kalli nan. Wani kuma yana nan ga idon a buɗe tas babu komai, amma kuma Allah ya ɗauke ganin. Don ka san ganin ba wai a cikin idon yake ba, jin ba a cikin kunnen yake ba, a hannun Allah yake. In ya ga dama sai ya riƙe jin, in ya riƙa ma ya riƙe ganin, in ya ga dama kuma sai ya riƙe ruwan saman da abin da ƙasan, sai ya ce ƙasar kada ta fito da tsirran. In ya ga dama duk sai wannan. Wannan duk Allah yana kafa dilala ne akan ƙasaitarsa da buwayarsa da cewa shi shi kadai ne, kowa kuma nan ake so ya zo ya sunkuya ya rankwafa zuwa ga Allah. Wannan fa duk manzon Allah Allah yake gaya wannan, a isar mana mu kuma. Wa yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayyi, wane ne yake fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce kuma da rayayye? Wane ne yake yin haka? Ɗigon mani ya shiga cikin mahaifa, matacce ne, yana nan ya zama ɗa, a busa masa rai, ya juya ya zama, ya zamo tsoka, ya zama kashi, ya juya nan ya zama mutum, a fito da shi. Ko kuma kwai ne ka je shi kenan, musamman a yanzu kwanka ne ka je ka zuba shi a cikin injin da ake sarrafa abin nan ya dinga kaɗa. Duk wane ne yake yin wannan? Ya fitar da matacce daga rayayye, ya fitar da rayayye daga matacce, ko kuwa a'a fitar da rayayye daga matacce, wato kaga wato ko fitar matacce daga rayayye, kaga musulmi na Allah kuma sai ga an fitar daga matacce daga jikinsa, ko kuma kafiri ne amma kuma a fitar da rayayye daga jikinsa, wanda duk an yaka, duk Allah yana yin haka. Duk wane ne yake yin wannan? Wa man yudabbir al'amra, wane ne yake shirya lamari kuma yake tsara lamari? Duk lamarin da kaga ina tafiya Allah ne yake tsara shi. An haifi wannan wannan shekara, wannan zai mutu wannan shekara, wannan ga arzikinsa, wannan ga abin da zai ci, wannan ya kwanta rashin lafiya, wannan an bashi lafiya, wannan an bashi bukatarsa, wannan ba a bashi ba, wannan musulmi, wannan akasinsa, wannan kaza, wannan fari, wannan baki, wannan ya bayyana a nan gidan. Kai Allah yi ka wanda da wace shi in ya ga dama yanzu lafiyar ka kalau Tun an jima sai a ce mutum ba lafiya, sai a tafi asibiti, ai wani food poison ya ci. Ba wani food poison, haka Allah ya ga dama ta kawai ya dan taɓa wani abin. Wani kuma gan shi yana nan ba lafiyar, ana ba za ku ji shayin Ubangiji ba, ku yi imani da Allah abin da Allahu na'am.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Fazalikum, wannan mai aikata wannan abubuwan.
فأنا تصرفون.
Fazalikum, wannan wanda yake yin wannan abubuwan, Allahu shine Allahu, rabbukum alhaqu shine Ubangijinku wanda yake alhaqu, wanda yake matabbaci. Fa ma za ba'dal haqqi illa dalal. To ai babu wani abu bayan wannan gaskiyar illa dalal, in ba bata ba. In dai ba wannan gaskiyar ba da shugaba ya zo da ita, in dai ba Alƙur'ani ba, ba koyarwa ta manzan Allah ba, abin da yake bayan wannan kuma ai sai dai bata. Duk abin da ba tsarin Allah ba, tsarin manzan Allah ba, bata ne. Inda zai kai da kai zuwa ga hasara, zuwa ga halaka, zuwa ga taɓewa. Wannan shine gaskiya Alƙur'ani. Yawwa, kazalika haqqar
كذلك حق
fa'anna tusrafuna. To ta yaya za a dinga juyar da ku gabarin imani da Allah, gabarin bin shugaba sallallahu alaihi wasallama, tare da irin wa'annan hujjojin da wa'annan dala'ilu da wa'annan ayoyin da aka zo ana kakkafa muku? Ta yaya za a dinga juyar da ku? Ya kamata Alqur'ani ba shine fa abin da aka ba mu. Kowa na nan, duk wanda ka gani a cikin wannan al'ummar, abin da Allah ya bashi Alqur'ani aka bashi, aka ce to gashi nan, shi ake so ya zame maka komai da komai. Bayan karantawar, ba mi ta karanta ba, a'a, abin da ya ga mana mi tadabburi ne, aiki da shi. Kowa nan Alƙur'ani shine littafin da Allah ya bashi, ba wani abu ba, ba wani wanda wasu za su je wasu makakku za su zo na su tsara ba, su ce wai ga dokoki. A'a, dokar gaskiya in dai ta gaskiya ce wadda za ta kai mutum ga daidai shine Alƙur'ani. Amma duk wani abu ba tsarin Ƙur'ani ba, ƙarya ne. Ko da tsakaninka da iyalanka, idan yadda kake tafi da iyalanka da yadda kake da jama'arka ya zama ya kauce, ya saba da koyarwar Alƙur'ani da koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi, to wannan abun bata ne, wannan abun ba zai kai ka ga daidai ba. Domin duk wani abu da ka sani, duk ma'amalar da za a yi a duniya, ta addini ce, ta al'ada ce, ko menene, manzon Allah sai da zo bayanin ga yadda za a yi. Shi yasa hadisi nan na Turmuzi, hadisin Salman al-Farisi, kaga yake cewa qad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-hirahata. Salman al-Farisi yake cewa annabinku, ma'ana annabin mu sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da ku komai, manzon Allah ya sanar da mu. Sai ya ce hatta al-hira'ata, har yadda idan ka shiga ban ɗaki zaka je ka yi ba haya, najasa ta fita, ta fita lafiya, shugaba ya nuna ma ga yadda za ka yi. Annan ma ba musulunci bai ƙyale ka ba. Idan ka je za ka shiga ban ɗaki za ka yi ba haya, sai aka ce ka ɗan rinjaya ɓangaren hagu, saboda shi tankin da yake ɗauke da abinci a ɓangaren hagu yake, ka ɗan rinjaya nan najasa su tafi fita. Wannan shugaban halitta ne faɗi wannan. Hatta a ban ɗaki ba sai da musulunci nuna ma ga yadda za ka yi mu'amala. Shi yasa Allah ya gama komai, manzon Allah ya zo da komai. In kaga an kauce to kuma dole kuma a gaba daidai ba. Yasa yanzu ake ta ganin ba daidai din ba, saboda yanzu ba Alkur'ani ne a gaba ba. Yawa, shi yasa sai dai mu haƙuri da ganin abubuwan da muke gani, sai dai kuma mu ta neman liɗifi, Allah ya gyara mana. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah saka da alheri.
Allah ya saka da alheri, Allah ƙara lafiya, Allah kai mana luɗufi, Allah kai mana luɗufi, Allah ka da rahamaniyarka, Allah kai mana luɗufi ka dube mu da rahamaniyarka, Allah kai mana luɗufi ka dube mu da rahamaniyarka, Allah kai mana luɗufi, Allah ka dube mu da rahamaniyarka, Allah kai mana luɗufi ka dube mu da rahamaniyarka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.